Ga jerin manyan attajirai guda biyar mafiya arziki a Najeriya a shekarar 2025. Idan ana maganar mutane mafiya arziki a Najeriya, ban jin akwai kamar wa'annan mutane. A lamba na biyar muna da Jim Ovia. Wannan mutumin fa fitaccen ɗan kasuwa ne fiye da duk yadda kuke tunani, musamman a harkar banki. Ya fito ne daga jihar Delta da dala ɗaya ɗaya har dala biliyan 1.2, wanda idan ka juya su zuwa naira aƙalla za su baka naira tiriliyan 1 har da ɗigo 8, naira tiriliyan 1 har da ɗigo 8. Ana a lamba na huɗu muna da Femi Otedola. Idan arziki ne a wajen wannan mutumin ba a cewa komai. Ya fito daga jihar Lagos. Wannan bawan Allah fitaccen ɗan kasuwa ne sosai ba kaɗan ba. Da dala ɗaya ɗaya har dala biliyan 1.5, wanda idan ka juya su zuwa naira, babana, za su baka aƙalla naira ɗaya ɗaya har naira tiriliyan 2.25. A lamba na uku kuwa muna da Alhaji Abdulsamad Rabi'u. Wannan bawan Allah fitaccen ɗan kasuwa ne wanda duniya ta san da shi sosai ba kaɗan ba. Ya fito ne daga jihar Kano. Wannan bawan Allah akwai dala ɗaya ɗaya har dala biliyan 5.1, wanda idan ka juya su zuwa naira za su baka aƙalla naira ɗaya ɗaya har naira tiriliyan 7.65, naira tiriliyan 7.65. Kana a lamba na biyu muna da Mike Adenuga. Wannan mutumin fitaccen ɗan kasuwa ne sosai ba kaɗan ba fiye da duk yadda kake tunani. Ya fito daga jihar Ogun da dala ɗaya ɗaya har dala biliyan 6.8, wanda idan ka juya su zuwa naira, babana, za su baka aƙalla naira tiriliyan ɗaya ɗaya har tiriliyan 10.2, naira ɗaya ɗaya har naira tiriliyan 10.2. Sai daga ƙarshe a lamba na ɗaya, bawan Allah da ya fi kowa kuɗi a ƙasar baki ɗaya shine Alhaji Aliko Dangote. Wannan bawan Allah ya fito ne daga jihar Kano. Fitaccen ɗan kasuwa ne, kama daga kasuwancin siminti, shinkafa, taliya, makaroni, komai da komai. Da dala ɗaya ɗaya har dala biliyan 23.9, wanda idan ka juya su zuwa naira, babana, aƙalla za ka samu naira ɗaya ɗaya har naira tiriliyan 35 har da ɗigo 85, naira ɗaya ɗaya har naira tiriliyan 35 har da ɗigo 85.